Assalamu alaikum. Wannan shi ne bidiyon kashi na tara, inda za mu yi magana akan correlation da shi kuma regression analysis. So su dama ana amfani da su ne in kana so ka san ko akwai linear relationship tsakanin variables ɗin naka. To za ka yi amfani da correlation ka gani ko akwai wannan relationship. To relationship ɗin zai iya zama direct, zai iya zama indirect. Misalin da abin da ake nufi da direct shi ne, misali wannan height ne, wannan weight ne. Idan tsawo ya ƙaru haka kuma ya sa nauyi ya ƙaru, to wannan ya zama direct relationship kenan. Amma misali idan tsawo ya ƙaru sai nauyi ya ragu, to wannan yana nufin indirect kenan, wato abin da ake kira inverse. Sai kuma akwai zero correlation ko zero relationship, shi kuma yana nufin ba wani relationship tsakanin tsawo da shi wannan height ɗin. To shi wannan coefficient na correlation ɗin ana kiran shi R, kuma shi ya fara daga zero minus one ne to one. Wato idan minus one ne negative correlation kenan, strong negative correlation, idan kuma one ne yana nufin strong positive correlation. To kuma daga minus one ko one ɗin idan yana dawowa baya towards zero, yana nufin ƙarfin correlation ɗin yana raguwa. Misali correlation na minus one ya fi na minus 0.9, haka dai har ya je ƙasa. Shi ma correlation na one ya fi na 0.9, 0.7 da har ya zo ƙasa. To yanda dai za a yi shi wannan correlation ɗin, za ka je analyze ne, sai ka zo wajen correlate sai bivariate. Dama normally correlation ɗin yana comparing na two variables ne. Za ka iya ka saka variables ɗinka da yawa, amma dai kawai zai na comparing guda guda biyu ne. So bari mu shiga bivariate ɗin. Yanzu muna so mu ga ko akwai correlation tsakanin height da kuma weight. So yanzu za ka ɗauki weight ɗin ka kawo shi nan, za ka ɗauki height ɗin shi ma ka kawo shi nan. So in kana so za ka iya shiga option ɗin nan ka ƙara waɗansu abu kamar su mean da standard deviation kana so ya fito a ciki, kuma ba ka so za ka ciccire su. Za ka ce continue, sai ka zo OK. So yanzu ga shi nan ya ba mu wannan output ɗin. Na farkon dai basic statistic ne da ya ba mu mean, sai kuma ya ba mu standard deviation. So yanzu a nan ka ga ya ba mu correlation na weight da shi weight, sai ya ba mu one. Sai ya ba mu correlation na weight da height, sai ya ba da minus 2.1. So a nan ya ba mu wannan p value mu kenan, sai nan kuma ya ba da height. To wannan yana nufin correlation na height da weight shine minus 0.21. Sai wannan correlation na shi height ɗin da height ɗin kanshi shine ya ba da one. Sai wannan ya ba da p value. So yanzu a nan abin da za ka ce akwai weak negative correlation kenan tsakanin height naka da weight, tunda minus 0.2 ne. To ka ga weak negative correlation ne. To amma za ka iya ka ci gaba, ka ga yanzu a nan kana da p value ka 0.689. To ka ga is greater than 0.05, to za ka ce is not even statistically significant kenan. So shi wannan correlation ɗin very weak negative correlation ne and is not statistically significant. To da wannan 0.689 ɗin ya zama less than 0.05, da za ka ce weak negative correlation ne but statistically significant. Wannan shine correlation. To shi kuma regression shi ma yana aiki ne for wannan linear relationship, amma shi zai ci gaba ya nuna maka yanda za ka yi predicting ka samo dependent variable daga independent. So shi zai yi ƙoƙari ne ya baka best fit line, linear relationship zai sama shi a equation, ya baka best fit line da idan kana so ka yi predicting dependent variable ɗin daga independent ɗin, to za ka iya kai haka. Yanzu shi ma nan za ka zo regression, akwai kala-kala da yawa regression, akwai su logit regression, akwai su binary regression, amma dai yanzu za mu ɗauki linear.
Linear regression. So ga shi nan. So yanzu bari mu ɗau nauyi da kuma me, da kuma tsawo ko. To yanzu wanne za mu sa a dependent, wanne za mu sa a independent? Mu sa nauyi ya danganta da tsawo. To yanzu shi nauyin kenan zai zo mana a dependent variable namu, shi kuma tsawon zai zama mana a independent. That means daga tsawo zaka ake nauyi ya jingina da tsawo. Idan kana so nan wajen za ka iya zuwa statistic ka ƙara abin da kake so ka ƙara, kuma kana so ka yi plotting na abun ma, you can still za ka shiga plot sai ka yi. So amma dai yanzu bari mu je OK. So yanzu ka ga ga abin da ya bayar, ka ga ya ba da R kenan 2.1, sai ya ba da R square 0.44. So amma shi R square nan shi yana ranging ne from 0 to 1. Shi ma the more yana ƙaruwa yana nufin ƙarfin predictability meye sunan shi, shi wannan model ɗin naka ya yi capturing. To yanzu wannan abun da R square ne yake nufi, wannan 0.44 ne, almost 4% ne. So yana nufin kawai wannan model ɗin da muka yi generating ya yi capturing only 4% na variability ne. So that means about 89, nawa in ka cire 4, about 86% na variability wannan model ɗin namu bai capturing ba. So yanzu za mu je mu ga ina shi wannan models ɗin da me da me za mu yi amfani. So ga shi nan dai, wannan shi ne models ɗin. Ka ga constant ɗin naka 89 ne, sai shi wannan tangent ɗin shi minus 1.5. So yanzu idan za ka rubuta wannan, za ka ce weight equals to 89 minus 15.455 height. So idan ka ga dama za ka iya ka yi amfani da graphs ka yi wannan regression analysis ɗin ba tare da ka zo wannan process ɗin ba. So abin da za ka yi, za ka je graph, sai ka zo chart builder. So daga nan za ka zo ka yi selecting na scatter plot. Za ka zo dai ka yi selecting na scatter plot. Daga nan za ka ɗauki wanda kake so, misali sai ka kawo shi, za ka kawo shi nan. To sai ka ɗauki shi wannan dependent variable ɗin naka, misali shi ne weight, sai ka kawo shi a kan wannan. So shi kuma independent variable ɗin naka shi ma za ka kawo shi wannan. Yanzu dai bari na yi resetting don mu yi shi proper. So in ka yi selecting scattered plot, za ka ɗauki abu sai ka kawo shi nan. So y axis naka shine dependent variable, shine muka ce shi nauyi ne ya dogara da height. Sai kuma x axis namu shine independent variable. So za ka ɗauki height ɗin sai ka kawo shi, ana holding ne a yi dragging sai a yi wannan. So yanzu za ka iya saka OK. So yanzu ka ga ya riga ya bamu scattered plot ɗin. So amma in kana so ka saka layi da model ɗin, so za ka yi double clicking ne akan shi wannan abun zai fito, sai ka yi selecting haka. To ina ba. So ka ga yanzu ya bamu ga nan model ɗin. So ka ga wannan ka ga negative correlation ne, ka ga yana saukowa ne daga sama zuwa ƙasa. So ka ga shi ma model ɗin ya bamu y equals to 89 minus 15.45. Ka ga daidai ne da wancan value da muka samu a baya da muka yi amfani da normal order way ɗin kenan. So ka ga gashi nan constant ɗin 89 point wannan, sai height ɗin gashi. So wannan insha Allah shine yanda ake yin regression da correlation a SPSS. So next video insha Allah za mu duba wani abun kuma sai mu yi insha Allah. Assalamu alaikum.